American suno suka mara ma Israel baya suke yin wannan aiki, because without the support of America and some other Western countries, I don't think Israel ta wield power da take wield duniya, take yin abin da bai kamata ba. So that's the latest coming from the Israeli war on Gaza. Ba da bata lokaci ba, mu ɗauki motivation mu na yau. Today our motivation way: the way to get started is to quit talking and begin doing. The way to get started is to quit talking and be doing. Wai anya da za a fara shine a daina magana ya so a fara yi. Wai mutum babu yanda za ka yi ka fara sai dai ka daina magana ka fara yi. Wani na nan shi kullum abin da dai yana cikin maganan shi ne, abin da dai yana cikin maganan shi. E bai take action. Kullum shi na da plan, na da plan, na da plan, it's in the pipeline, yan is in the pipeline nan kenan. Shi abin da dai duka yana cikin magana ne, amma bai take action. Wai me? Wai the way to get started, anya ɗaya tilo da za ka iya ka fara shine ka yi me? Ka bar magana ya so ka iya me? Ka fara. Domin yayin da kai kake nan kana magana, kana magana ba tare da farawa ba, wani ya fara ya tun ci gaban Aha, shi wanda ya ɗau mataki ya fara, kamar dai wato mataki ne za a ɗauki, sai kai kana sai kana ta cewa na je, na je, na je, da an wuce.
Ya tun ci gaba ya wuce. An wuce, an barka.
Aha, kai kana nan kana Wai wannan nufinsa wai that to achieve a goal or begin a project, one must take action rather than just discuss or plan it.
sai ka bar magana ka fara.
Wai wannan nufin shi shine cewa don cimma wata manufa ko fara aiki, dole ne mutum ya ɗauki mataki maimakon ka zamana dai kana tattaunawa, kana ta magana, kana ta magana kawai, ko ka tsara ma abin, wato ka aje plan, wai kai ga planning ka. Ai shi planning wai kamun ka iya ka cimma, sai dai ka ɗau mataki, sai dai ka putting shi into action. Yana kuma jaddada cewa ci gaba da gaskiya da nasara suna zuwa ne daga aiwatarwa da matakai na zahiri, ba daga tunani mara iyaka, mafarki ko magana game da ra'ayoyi ba. Sa maganan duka kenan. Wannan akwai ayar Alkur'anil Karimu da za mu danganta shi da shi. Ce ya ayyuhal lazina, ya ce ayyuhal lazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Ya ce, "O you who believe, why do you say that which you do not do?" Don me yasa kuke faɗin abin da ba za ku iya ku yi ba, ko kuwa don me yasa kuke faɗin abin da ba ku yi? Most hateful it is in the sight of Allah that you say what you do not do. Ya ce Allah baya so ta lokaci da mutane suke yin ikirari ko alkawari amma suka kasa bi. Shi yasa wannan irin abu ma haka ma Allah bai so. Kamar mutum kai kullum kana zaune ne, a'a, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. To wannan yana zuwa to wannan yana zuwa ne zuwa da politicians mu. Ka zo ka muna promise, ka ce ka yi 24 hour economy, shi ka yi muna 24 hour economy, ko ba haka ba?
Isa Mr. President, muna jiran ka.
Eh, in ka je ka ce ka yi 24 hour economy, shi ka tabbatar da hakan. Amma ba ka ce na yi 24 hour economy, shi ka zo ka shimfida wani abu daban, shi kana so dole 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 wannan abu ya zama 24 hour.
Maybe yana plan ya yi, ba ka sani plans na ciki.
To shi ake ce muna wai kada ka zamna kana ta planning, kana ta planning, baka aiki.
Mai wanga na maybe plan ne yana hiyan jimawa tukuna.
Wan ba magana na ba ne ko ba wan wai nya me na meka ohun wai ya ayyuhal lazina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ya ƙara ya ce kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Wanga aya ne sukutum da ya fito cikin Alkur'anil Karim, ba Malam Farki gayawa ba, ko ba haka ba?
Shi yasa shugaban kasa, 24 hour economy muna jira, don muna so muka kare shifting baina da mu je mu yi na 24 hour economy.
Mu kuma je mu yi 24 hour economy.
Eh, wai 133 ko?
Eh.
133 har yanzu ba mu gani ba, 9 months into office. Ko dai is too early? Sharifa, wai an fara unguwansu.
Eh, Sharifa na aka fara.
Na fidda gota ko dai na share hanyar titi. Alright, so that was just by the by. Abinda muka fito ciki kenan. Wai me? Wai the only way to get started is to quit talking and begin Doing.
doing.
Yau kenan, by way of motivation da muka kawo muku da safin ga. Ba da bata lokaci ba, kamar yadda muka saba yi kowane safiya, muna tunatar muku da wani abu da ya kamaci mu yi ya so wato ya amfanar da wato da koshin lafiyarmu. Wai benefits of turmeric water to the skin. Da yawanci mata kuna amfani da turmeric water.
Mu skin care muke yi da shi.
Eh, wani kuka yi amfani da shi yana ban fatan ku ya Ya tawalkiya.
Fatan ka yayi kyau.
Ni ma na yi amfani da shi.
Ah, mata ne. Eh,
Ni namiji dai na yi kyau bai da kyau?
Mata ne. Mata ne.
Me ya hana ni ma yi kyau? Eh?
To kai ka shafa turmeric kana zaune tun da safe har.
Ta in ban da na yi.
Kaga maza kuma ku kuna da nayi da yawa.
Maza ba kowane namiji ke da nayi ba.
Wannan dai gaskiya ne.
Jiya na ga wani video, Sheikh Fufana, wai yanzu ni kai da daka kafa wasa. I wanted to actually play the video today.
Ka kawo wannan mata maza ko suna ruwa wurin nan.
Yan duwati duwati nan su ba su da nayi, shi sa ka yi ka ga namiji ya kwaba turmeric yana zamne ciki, ya zamne ciki tun dare, tun safe har dare, wai don skin shi ya kwanta yayi kamar mace.
Ba Bello.
Ya so waye zai neme ka?
Ya je ya nemi mace.
Ko da yake maganan da Malam Sheikh ya gaya, wani ya zauna ya ce a Sheikh ba bai da dama, sun don dokan kasa bai ba da daman yin haka ba.
Oh, wannan nan.
Muka ce mu ba mu son shi cikin zango ne.
No.
Kamar namiji ya tashi wai shi bai da wurin wasa shi wurin wasan mata.
Za shi wasa. Kaga su tai suna shake duwawun su.
Namiji bai da wurin wasa shi wurin wasan mata. Kai magana wai haka aka haife shi, haka aka haife ta, aka haife ka, kai na mace ne.
Aka haife ka,
Ba namiji da aka haife shi haka nan. Me yiwa da kake tashi, kana tashi kana yawancin wasa da yaran mata, wannan kuma choice ne.
Ko yasa ba wanda aka haife shi da haka nan.
Choice ne. Wa Wa dai tashi ga yaran maza shi na wasa da yaran mata?
Wannan nan inda ya taso nan,
Ka haifi ɗanka kaga kaman yana yawan wasa da yaran mata, sha dai shi ka bare ka hana shi. Ba ka ba ya girma ya zo ya zama ya zo ya zama na mata na mata.
Gaskiya wannan dai.
Kai magana shi ya ce maka kaman shi haka aka rene shi, shi sa a bar shi yayi irin shi. Muke gani zangon nan.
Wannan kuma dai ya kai.
Ni ban da problem da su ajiyoyi nan da ke kafa wasan, ya sunan shi, wasan auren ko shi a ja a kawo waɗanga yaran maza wai su zo su kada duwawu duwawu namiji ƙarfi ƙarfi na kadawa wurin, eh.
Ana invite su. Waɗansu nasu na da taushe same shi ya yi kada.
Shi yasa Malam Sheikh Fufana, muna supportun ka.
Na gama wasu sun fara ma.
Muna supportun ka. Ya abu ne da ya kamaci mu tashi don zango mu akwai nonsense ciki too much.
Too much.
And we are allowing it to fester, we are allowing it to continue just like that. And then when we muka kare kuma shi mu ce mu muke, mu ne masu bautan Allah, muka fi kowa. Kuma ababa da aka ce Bai da kyau, I mean bai da kyau, common ones nan ma ba mu ya mu get rid of them.
ake yi.
Gone were the days in ka shigo zango ka san ka shigo wani wuri daban. Amma yanzu lalata da ake yi duniya dukan, kana son headquarter da shi zango.
She zango.
In drugs ne, zango.
She zango.
In luwati luwati ne, She zango.
Zango.
Da wuya ka je bikin arna ka je ka iske an kawo wani namiji ya use ya kwaba fatan jikin shi.
Ya zo yana yin wannan.
Kai, subhanallah, ya zo ya saya cikin mata wasu su ma Wasu su ma suna dress ne kamar yaran mata sha zuwa sai a cikin
Kuma bakin su zafin shi mana. In kai magana su zage ka su kara bakin su zafi.
To, Namiji da dai zama na mace da ai Shi ga bakin maza ga bakin mata ya gama ya sami ka da shi.
Allah da ina suna zuba maka ne.
Shi sa mu gano ya so inda lalle mun ce ba mu son luwati luwati, to mu bar kama musu gindi, domin between namiji da yake ganin kanshi kamar shi na mace da namiji da shi bai gan kanshi kamar na mace, between su biyu na wanda dai yi easy ya yi luwati shine wanda ke ga kanshi kamar na mace.
Kamar na Mace wannan dai dole.
Don wanda ke ga kanshi kamar na mace, da wuya ma ya ce shi namiji ma ya yi kwaɗin na mace, ya ga sha'awar na mace, wai shi na mace yake son shi da ita su wanga. Amma ka kin ga wanda shi bai wanga, shi yasa mu gano ya so mu bar kama musu indi.
Muke bar suna haka nan suka ta gindin wasan matan
Don majority of them are gays. Mun sani, mu da suke cikin zangwane mu mun sani bai da ba ka ga yana da aboki, she aboki namiji dan wanshi irin su no masu Ehe, kin gane?
Aha, irin su.
Ehe. Shi ya ta rawa, ya ta rawa, ya ta rawa, ya ta rawa.
Sun fi matan ma rawa wo.
Rawa ma an ce ku bari, an ce ku bari, ba haka aka ce a yi ba.
kama rawa,
Sha a tare titi, mata na sai ana ta kada jiki, ana ta kada, wai wannan bai da kyau, ku bari. Ba ce ka ku yi bo.
Amma ba su bari.
In kuna son ku yi, ku je ku nemi wani confined place, ku yi abin haka aka ce. Ba wanda ya ce ka ku yi murna, ka ku buga waƙa, ku yi rawa, mata esu esu ku yi.
Mata.
Aka ce. Amma mun kuke wai mun yi, mun yin kuma ba mu zuwa mu rent event center.
Ah, she sakan titi.
She sakan titi. Ka shiga weekend, ka shiga zango, an tattare tituna.
An tattare, ba hanyar da za
Ana rawa, ku yi ma rawan ku kawai mana. Sai ku kuma je ku kirkiro yaran maza da su wai su sun zama kamar tsinannu.
Zo ku kara.
Ba su da wurin wasa she wurin wasan mata. Wurin da zo ana ta kada, ana ta kada, ana ta kada, she yayi kamar abin ya zama normal zongo a yi. So the point I'm asking is, even arna ma, arna muna ga wedding arna da sauransu da sauransu. Muna zuwa mu ga arnan nan sun kawo irin mazaje haka, wai su zo suna rawa wurin.
Rawa wurin.
Wani wedding ake buga waƙa ya fi na arna? Wedding su ma ya fi namu kyau.
Amma ba su haka.
A wedding arna ya fi namu kyau. Kaje wedding arna kana compare, ka compare ka compare shi da inda dai mun yi namu yanda Allah ya ce mu yi shi, da namu ya fi nasu sha'awa.
Oh, su dai suna yin shi, eh, wannan dai gaskiya. Sha'awa.
Kaman bisa da kasa ne, eh, kaman nan har Jupiter.
Amma haka kuma ba mu yi.
Ko Neptune, ko Neptune na da nisa ya fi Jupiter. Kaman nan har Neptune, ka gane ko? Eh, amma da yake mun kauce, mun ce ba mu yin shi yanda Allah ya ce mu yi, muna yi ma kaga shi zama shirme kuke yi wo, shirme bai da kyau. Kauyanci, kauyanci. Oh, true.
Suna ganin buɗe ido kenan.
Oh, menene buɗe ido? Ka tare titi, ku tattare titi, ku yi sekir. Allah, kauyanci, wani buɗe ido, kauyanci kawai.
Maka su, oh.
Kauya competition. Deɛ ɛnyɛ deɛ ehia no, ɛnyɛ deɛ ehia no, ntoma akɛseɛ akɛseɛ a motwitwa no, momfa ntua mo ma school fees.
In kana saye da wani a zo ana taba gani ko yaya zanin ka
Yɛabombɔn yɛgu zongo hɔ, yɛabombɔn, yɛnim hwee deɛ aka yɛn ne nsɛm hunu.
Hunu.
Kaga didiyan shi, rigan school shi dauda.
Ya nyanyage.
Ya yanyage, school bag shi basa, takalmin shi ma ko polish bai yi.
Me shi manyan zani. Manyan zani.
Nashi ne yana jira da yi aure ya je sai babban zani ya zo ya zamna a sa a zamna ta balle kaga babban na mace katuwa kamar turun Indiya tana zamne ciki, ana yi ta tashi, ta ma tana yi ta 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 faɗi.
Wanda ya sa kuma
Shirme, shirme ku ta yi. Ana magana ba ku ji yayi. Abinda za ku shunka yau shi dai siro gobe. Da iyayenmu suke yi jiya, aka yi magana, aka yi magana, suka kiyan nan, shi yake sirowa muke gani yanzu. Maza ma na shiga ciki, yan luwati. Kasar Ghana duk baki dai mun ce ba mu so, arna suka ce ba su so, musulmai muka ce ba mu so.
Ba mu so.
Amma mu musulman Ghana, wurin muke kama musu gindi, wurin aure, wurin da ake hada namiji da na mace.
musu ma.
She wanda ya ce shi bai son namiji da na mace a hada su wurin da ya zo, shi sa aure mu bai last.
No.
Tuna yɛware sisi a na agu because awareɛ n'ase no, shaitan ya zo ya yi rawa wurin. Yajuju wa Majuju. Ebu full time. Nneɛma a yɛyɛ wɔ Zongo.
Bad. Wannan nan dai is very, very
Bari tuna muku yau mun samu wakilai. Yakin nan wani nawa da muke yi kenan. In ka ce shaye-shaye, lalata, cin kare ba babbaka, Duka zango ne.
Shine naka.
Shaye-shaye nan da ake, wanda suka tashi suka ce za su yaki wannan, yau sun shigo mana nan. Yan Sabon Zango, mun san sun tashi sun yi hidiman shi ƙwarai da gaske, har muka samu Interior Minister Muntaka Mubarak ya kama musu gindi, aka zabi matasa da aka ba su horo da za su taimaka wurin yaƙin wannan abu, wannan ƙalubale ni, that's what I call it, because it has become an obstacle da ke bata samaruna matasa. Human resource zango na depleting because of wannan abu, the quality human resource zango, saboda shaye-shaye.
Yanzu ma yayi too much.
Yanzu an mai da shi fashion zango.
Kan da baka shaye-shaye idon ka bai buɗe.
Eh, baka sha idon ka bai buɗe ba. Problem kenan. So wai Zongo Against Drugs and for Development. Insha Allah yau sun shigo gidan ga mu tattauna, mu ban ku sani mun tashi kanku. Mun fara ba za last year mun yi te yɛbɔ bena saa, yɛ continue this year, yɛbɛ continue insha Allah. Yɛbɛ continue ama shugaban kasa ma John Dramani Mahama shi ya draft national policy on this. A target zangwanin mu.
Kuma abin da ke da ciwo ne, ba ka taba gan wani ya yi shaye-shaye ya prosper cikin rayuwan shi ba, amma still
Duk wanda kika ga ya yi shaye-shaye ya prosper, ya prosper ma ne ya je yana shaye-shaye.
yana Shaye-shaye. Oh.
Ku ta shan wee, ba ku da komi. Na draw mo ho na mo ho ayɛ tantantan. Mo ka Irin wari.
ka lalace. Oh. Ba su wanka ai. Me shi ne na idon shi ke saye da dai wanka.
Duka ni abin da ke damu na ciki ne zangonmu da aka mai da shi da headquarter wurin shan wiwi da wurin shan waɗannan abubuwa. Don base base da ake shan nan duka, kaga zango, cikin zango yake.
Wannan nan dai.
Eh, Madina katon ga duka, wurin shan wiwi da kaza kaza, base base nan duka zango ne. Eh, da wuya ka shiga side North Legon ga bayan ga ka ga ana yin wani, ko kuwa ka shiga saman ga estate
ga. Kuma cikin zangon shi fili fili suke yi.
Mu mun kafa abin, she su su shigo zango, su suna taimakon mu muna sha. Tun last week na fara firan ga, na yi firan, na yi batun waɗanda suke zuwa su zamna filin molidi suna sha, an ƙyale su wai su yi, wai ya zama normal. So yanzu Ghana in ka ce molidi, to akwai yan shan wi wurin. That's the biggest, because the biggest molidi in Ghana shine na Chief Imam. Shekaru kenan da dama, ko da yaushe idai ana yin wannan maulidi, in kana son ka ga wee marathon, wee smoking marathon, ƙwaya ƙwaya smoking marathon. When you go there, ana maulidi, ana competition shan wee bayan mararaba ko ya suke kira wurin no, ana sha, an ƙyale su suna yi, wai ya zama normal. Kada wani ya zo ya gaya min wani magana nan. In dai ba normal ba ne, a tashi a yi, a yake shi, don ba su fi ƙarfin kowa ba. That place is just a drop in an ocean. Cikin Ghana is just like a drop in an ocean da ba ya je a hana su yi, wai sun fi ƙarfin wani. I'm saying that the level of moral decadence in Zango is getting out of hand. We cannot claim to be the worshippers of Allah subhanahu wa ta'ala and say mu muke, mu bautan mu nan yafi bautan kowa. Mu bautan mu Allah ya yadda da shi. Muka ce mu mun yadda da Allah, muka ce mu ne masu sallah. Kada mu ban wailul lil musallin nan. Kada mu muna wasa o.
Wasa fa.
Wasan mu yayi yawa. Malumma sun yi wazi, sun yi wazi, sun gaji.
Yanzu sun gaji, wannan dai gaskiya ne. Sun yi, sun yi, ba ji, ba ji.
So maybe the time has come for us to rise up. Mu yake su da makamai, a musu duka. Eh.
Musu duka.
Yan luwati luwati masu rawa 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 mazan nan. Sheikh Fofana, muna bayan ka.
Wannan dai gaskiya ne.
Kuma an muku duka, ba abun da zai faru garinka.
Ah, me zai faru?
Mun buga ku, mun nika ku. Eh, domin mun nika su. Mun yanzu ai sakwara ma an bar dakawa, ana nikawa.
Eh, sa za a nika su ne.
In ba ka ba bai yi. En kaka ce ba ruwanka o, kaka ce ba ruwanka. Kaka ce ba ruwanka. Mai yiwa kai ma yaronka yana gani yana mai kyau. Don ka yi shirun baka magana.
Wannan yana fi oh ba family shi ba komai shi yasa he don't care, komai shi bai care.
Ba su kawai da mu buga ba.
Eh.
Ke hajiyan nan da kika kafa wasan nan. Ke Mun buga ki.
Ai shi yace DJ nan, DJ nan da fara mai duka farko.
DJ shi me yayi? DJ shi an kira shi ne zo yayi.
Aka yi faɗi, aka ya ce
No, DJ an wurin ne ni ban ra'ayi. DJ shi an kira shi zo yayi ne. Wayanda su suka wanda suka shi mai bi DJ Ma an ji an kira shi wani unguwan arnan shi ne zo yana buga abin shi.
suka kafa wasan ko.
Shi me yayi? Ajiyan nan da ta fita ta je ta kawo shi, ta kamacin in an kama su wani ya rufe ido shi ya tika ta kamata ba tim bayan ta aka yi kamaci ta yi shaka rufe idonka saran manka ne wa, amma abin da take na ya lalata yan gobe. Shaka rufe idonka ka tika ta ce masannu. Mu yi newspapers, mu yi newspapers, mu duba newspapers mu yau. Mun so ba da Daily Guide newspaper we Bawumia Haruna lead NPP NDC race. This is according to Global Info Analytics ko jiya wani bincike da ya turo ke nuna cewa kamar jami'oyin siyasa biyu, NPP da NDC, da aka je aka wato yi bincike su wane ne waɗannan jami'iyyun siyasa biyun idan aka ba da dama su fidda ɗaya cikin waɗanda suke neman su saya su riƙa musu tuta, su wane ne za su samu wannan dama. Da aka yi, Dr. Mahamudu Bawumia, ɗan uwanmu musulmi ne, da kuma Haruna Iddrisu, ɗan uwanmu musulmi ne. Ai kun gani ko? This is the very reason why we have to rise up and kill the perception against us.
Ake da shi.
And we should not allow these things to continue in our communities. In the last election, it was actually a northerner and a northerner. Nti wonni option bia o. Hey, wompɛ Wompɛ teni a teni bɛdi wo so.
No option.
Saa na adeɛ no teɛ. Wokɔ soro ba fam. Wosi mi teni na mempɛ. Nti mempɛ NDC. Teni na mempɛ nti mempɛ NPP. Ɛne ɛyɛ wa wogyegyeregye because wofa left, wofa right, teni Wonni option biara.
Teni, wofa right, ne nyinaa yɛ teni. Ni biara.
Wote aseɛ?
Ah?
Saa na adeɛ no akɔyɛ. Na saa nso na ɛteɛ deɛ a, ɛne wɔ se yɛkyerɛ sɛ yɛsɛ fata.
Oh, wannan for sure.
Ɛhɛn. Ɛno nti ne yɛka sɛ nsɛmhunu a yɛdi wɔ zongo no yɛnyae.
Yɛngyae.
Lokacin mu ya kan gawo, lokacin mu ke gawo. Yanzu ba batun ma northerner kawai ba ne. Yanzu ya zama musulmai biyu.
Ke saye.
The last time I heard someone, bai dace ba ce Flagstaff House nan, Kur'ani ya shiga wurin. To yanzu Kur'anin ne, ko ya aka yi Kur'anin ne? Inda Haruna Idris ya doki, don ba dai na san ba ya ci na NPP.
Ta komo kasa Kur'anin ne,
So that's what it's looking like.
So ya kamaci mu nuna cikin rayuwarmu, ya kamaci mu bar a yadda da mu, shi kuma yana ciki. Don ba yadda da mu ba, shi zama wani abu kuma daban.
Wannan perception da ake da shi na share wannan.
Shi sa lokaci ya kai mu tashi mu yaki abin, mu yi fada. In baka ba, in wan ya fita mu shikenan, ba mu samu.
Shikenan, eh, ya kare.
Eh, shi sa yan NDC, ku tabbatar da haka, Haruna Idrisu.
Ya saya.
NPP, ku tabbatar da haka, Dr. Mahamudu Bawumia. Ya so mu kuma mu yi kece kadan.
Ah.
Eh.
Yi kece.
Na yanzu ya yi kece kakra.
Mu fi da kece, ah.
Oh, na me Oh, yabrɛ o, yabrɛ.
Ah.
Ɛdeɛ bɛn yabrɛ o, yabrɛ dodo. Na bɛ yɛn nso yɛbɛyi kɛkyɛ kakra na sɛ ɛkɔ left asaa, ɛkɔ right asaa.
Kɛkyɛ naa na eyi.
Ghana bɛyɛ dɛ, Ghana bɛyɛ dɛ.
Ɛbɛyɛ dɛ papa.
GES fires Randy assistant headmaster for fondling students' breast. Wani shashashe headmaster kuma kenan.
Amma headmaster
Ya bar na matan shi manya-manya gida.
Kakan wanga ba ya ba ba babanta bane.
Na yariya kankanuwa yana wasa da shi.
Kakanta ne abba ka je kana wanga.
Abinda suke yi kenan su kurai. Shi sa mu da muka sa yaran mu su, especially SHS. Kun ga SHS kuma ba yau ya fara ba, yau social media ya zo ne yake zuwa. Ni da na te na koro muku abubuwan da na gani tsakanin teachers da students is terrible, and this thing has been
Ma ba su bar ka doki video ma da.
Yeah, this thing has been going on, not now. Ya fara tun ba yau ba, ana yi. Ana yi. Ai wai ba gama kaza da masara wuri guda. Yanzu asiri ke fitowa saboda da social media and of course yanda muke amfani da shi. Korle Bu acting CEO to pay 113K cedis judgment debt. Tukuna wai Manhyia names new Asantehemaa this week. Shi yasa wannan mako wato da wato ambaci sunan sabuwar sarauniya Na wato Asanti.
Sarauniya.
Mun san cikin ta'adansu ko kuwa al'adansu, kamun a yi makoki wanda muka ga shekaran jiya gaba makoki ba ne. Su akwai biso, akwai makoki. Shi sa yanzu da zabi sabuwar Asantehemaa. In an zabi sabuwar Asantehemaa, ta zo ta yi makokin wanda ta mutu. Aka suke abinsu. Shi sa abin da muka ga shekaran jiyan nan, an je am ya, Wai dotiye aka yi, an je an ajiye ta ke.
Na biso.
Yanzu da zo a yi eyiyen nan da kanshi. Al'ada shi Asanti. Mu ci gaba ko Da kawo muku newspapers nan.
Asanti ba ka samu.
Hikima, ga Daily Graphic.
Well, Ghana has too many districts.
Ghana has too many Waye wannan magana?
Too many districts. Professor Ahon wants.
Ahoy. Hey, hikima wai.
Fa.
Asawo wai.
Ni na sa mai suna.
Ok, Professor Ahoy yana ɗaya daga cikin manya na jam'iyyar NDC. Shi ya yi wannan magana ko?
Eh.
Wai Ghana muna da wato
District da yawa.
Da yawa, too much ko?
Eh.
District ma nawa ne wai yayi yawan? But the point is that the idea behind the creation of district shine a bar wato mika development ya yi kusa da mutane. Shi sa in an rarraba wato ƙasar cikin district, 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 wakilin shugaban kasa na wurin, ya yi easy shugaban kasa wato alaka da ke tsakanin shi da mutane sai ya yi what? Ya yi tsauki.
Yayi sauƙi. Don shugaban kasa shi yana nan nan bai ganin ko ina.
Shi sa ake yi. I thought he was going to talk about the number of constituencies.
Amma district ya yi magana.
Because constituencies nan ne mu muke ga sun yi yawa. Eh, akwai wani constituency garin ga an yi election an kare 5,000. Well, wani ya ce maka kamar yes, because akwai wajaje kaje wurin Savannah Region ga da Northern Region ga, kaga kasan nan da yawa kato, amma mutane ɗan kadan ke kai. Shi yasa in kai MP ne, ya kai tafiyan kusan the whole day from one end to the other.
So the idea behind the creation of district, mu duka mun sani. But then as to whether what he's saying makes sense to wannan lokaci ya ban mu gane, mu ci gaba.
GETFund disburses 4.3 billion Ghana cedis to support educational activities.
GETFund kenan, wai su kuma wai kuɗi da za su tura kenan a taimaka wurin wato koyan ilimi na ƙasar nan.
Ba da
GETFund, mun san dalili da ya sa aka kafa wannan asusu. Ana sa kuɗi ciki ne, kudade da ke kunnowa a yi amfani da su wurin ci gaban neman ilimi na ƙasa.
Ilimi.
Wai shi sa sun sa kuɗi 4.3 billion Ghana cedis, wato Ghana cedi biliyan 4.3 kenan, za a yi amfani da shi wurin tabbatar da cewa wato an samu ci gaba wurin neman ilimi. Na.
Well, dialysis sickle cell treatment free. Korle Bu Teaching Hospital CEO tells PAC.
Da ku da kuke da cutar koda, ko kuwa mu da muke da cutar koda da wato 'yan sickle cell treatment ku.
Yanzu free.
Sickle cell dai, I think that both the dialysis and sickle cell, it has been there since I mean, during the previous government. Maybe yanzu an ƙarfafa shi kuma ne. Wai a sanar da ku har wa yau free ne daga wato Korle Bu Teaching Hospital.
Korle Bu kenan. Hospital.
Na'am.
Well, 52,492 senior high school placement cases resolved.
Jiya mun yi firan wato resolve, but okay, they've resolved this number, but there are still thousands of people out there who are still ya sunan shi?
Unresolved cases, yeah, they've resolved the cases. Amma kamar yanzu an resolve yawa
An resolve yawanci ko. Abinda dai aka go through this year nan, kada mu gani kuma. Kada mu gani kuma.
Wannan dai.
This thing has been going, but not this year na yayi worse, yayi worse. So they should make sure that we don't see such things again. But nasi'an nan na zuwa ma waɗanda suke selection. Ba wai ka tashi an ce select school no, shi ka je ina son school ga, ina son school ga. Da aka select school, na farko kana duban inda kake ne, na biyu kana duban wani irin skuru kake son ka je, day kake son ka je ko boarding kake son ka je.
ko boarding.
Na uku sai ka duba karfinka. Jiya na ba da bayani kan political segment.
Wannan ƙarfi dai gaskiya ne.
Na ce in ka san karfinka, ka samu school da kake so cikin sauƙi, kuma ka select course da dai ban ka samu school da kake so cikin sauƙi.
Sauki. Wannan dai.
Don ka ce kai kana son ka je kai science, shi ka san kai ba kai ka samu one in chains, ba ka samu 1 1 1, subjects na nawa ne, kamar 8 ko ba ka samu 8 ones ko 9 ones, shi ka je ka choose Achimota, shi ka san ba ka samu.
Results Ba ka samu.
Domin Achimota din, masu fada a ji garin ga duka wurin suke son yaran su su ce, masu ilimin garin ga duka da yawanci wurin suke son su ce. Shi yasa shi mai shi ya samu 1 1 1 1 1 1 shi nan, 9 1 shi ko 8 1 shi nan, in ya je ya select Achimota, da kai da ka samu aggregate 12 ko 14, kana son ka yi science, shi kuma yana son ya yi science, an doki a bashi, ba baka.
Wannan dai dole ne.
Shi a zo second choice ka, me yi wa second choice ka nan, ka je ka choose maybe St. John's Grammar. Mai yiwa St. John's Grammar nan kuma, su kuma wurin waɗanda suka samu from aggregate 9, from aggregate 10, za su samu science suna yi. Kai kuma science kan nan ka samu aggregate 14, Ka choose Achimota first choice, baka samu ba.
14.
Yanzu da zo second choice ka, second choice kan nan kuma ma 14 kan nan bai kai ba, ba ka samu. Shi a zo third choice ka, third choice kan nan maybe wannan an karɓi 14 nan, amma kai baka choose wannan first choice ba.
Ba yasa su
Shi yasa an doki wanda suka choose first choice na zo kanka.
nan su baka. Wannan dai.
Kamin a zo kanka ya cika.
Ya cika.
Shi ka je mai fourth choice ɗinka, shi ka sa shi fourth choice.
Fourth choice. Wani kuma ya sa shi cikin first choice.
Maybe ana neman masha Allah, maybe ana neman waɗanda suka samu 15, 14 kan na yafi nasu, amma shi an doke su an kare. Shi sa mu gano ba mu gano ba, kowane shekara an tanya ka sha ji a zuba wurin, sha samu wasu mugayen mutane shiga ciki suna karɓan ku kudade, sha kare a zo a dibiya duka kan shugaban kasa.
Don baka regarding su ba. Da bai dace ba, Aha, a ce bai san komai kuma ba.
Shugaban kasa bai san da zaman komi ba. Kuma parents, mu bar in ya zo wurin selection school yaran mu, mu bar ya zama muna abu mai muhimmanci.
Kada mu bar ma yaran.
Ba ruwan su ma da Wannan nan ba ruwan shi da school selection, no.
Wani ba ruwan shi, ba ruwan Kun je fuse na je ki abinki ne.
Wani ma ta choose, ta select school ma, parent ma ba san wani school ta select ba har results ya zo.
To maganan da ke ciki ne, In ya zo wurin selection din, in baka ban ya zama maka abu mai muhimmanci ba, I want to use a certain word, in baka ban ya zama maka abu mai muhimmanci ba, sai ka bar yaron ka shi da kanshi ya je ya yi tare da abokannin shi. In an ya je kuskure ya zo ciki, kai kuma kafanka ya baka, kai ma ka tashi ka ta sintiri. Shi yasa save yourself sintirin nan, ka sa kanka ciki, ka taimaka yaron ka yi selection shi daidai da yadda ya kamace ya yi shi. Ya so mu duka mu samu. An ce science ba shi lalle shi Achimota, ba shi lalle shi inda kake son ka yi ba. Ko ina ka je kai ka yi, ka kuma kai ka pass inda ka koya. Magana da ke ciki kenan. Mu duba da Ghanaian Times newspaper kan front page shi, wai Tema Mpakadan Railway Service bounces back. GRDA begins operations tomorrow. Shi anyan jirgi da aka yi daga Tema zuwa Mpakadan kenan, wai za ta komo aiki, za ta dawo aiki. Mun san lokacin tsohon shugaban kasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ana yin test run, wani makiri ya je ya ajiye tipper truck, abin ya je ya saya kula da tipper truck. Tun wannan lokaci aka dakatar da wannan service. But then yanzu An wato faje ya yi daidai, za a dawo da shi.
Yanzu za su kuma koma.
Ghana risks family planning gain over unsecured funding mechanism. Ghana risks family planning gains over unsecured funding mechanism. We assistant headmaster suspended for alleged compromised position with female students. This is not alleged, it's a video, we've seen it. Na kwanci kan Mamman yariya. Address systemic insufficiencies, financial leakages before requesting adjustment. So stories nan kenan da ke kan the Ghanaian Times newspaper. We have the Daily Post. Ko The Daily Post, ga hoton shugaban kasa John Dramani Mahama da matarsa da wasu dai manya-manyan mutane.
Daily Post, eh.
Wai ADF have co-host high profile fundraising gala in New York for Lordina Foundation's Maternity Child Health Initiative. Tukunan we began the year with many challenges, but we have been able to steady the tide, finance minister tells IMF. Sannan Imani demands audit as forensic report exposes gold for oil scandal. Alright, labaran nan kenan da ke kan wato takardu na jaridu. Mun dawo kan magana da shi muke yi, muka ce lokaci ya kai a ɗau mataki zangwaninmu ya so ababa da duk duniya uku gane baki ɗaya muka ce ba mu so muke allow ana yi cikin zango Mu bari.
zango mu.
Mun je ɗan gajeren hutu. Idan muka dawo, mu da wato wakilai daga Sabon Zango wanda suka tashi suna yaƙin wato shaye-shaye da miyagun mutane da ke cikin zangwaninmu, suka kama mu wannan mummunan aiki gindi yake samun ci gaba. An taso kansu. A ƙarshen mako sun yi inauguration da Zongo Against Drugs and for Development, wato wani ƙungiya ne da aka kafa kamar dai watchdog ne. Aiki da za su yi shine a shiga kowane kona-kona, kowane sassa, a tabbatar da cewa kamar an shawo kan wannan matsala da muke fuskanta. Kuma wannan aiki suna yin shi ne bisa ka'ida tare da taimakon shi minista na cikin gida, Muntaka Mubarak. Ya mika musu gudunmuwa, aka ɗauki matasa matasa da dama, aka je aka ba su horo yadda za su yi aikinsu ya yi daidai da ka'idodin 'yan sanda kuma 'yan tsaro na ƙasar Ghana, saboda kaza su je su yi abin su taka dokan ƙasa.
Kasa.
To yanzu sun kammala wato hora ko horo da aka ba su, za su zo su yi aiki a tabbatar da cewa kamar zango Ta samu ci gaba. Zango dai ta ci gaba. Sauran mu share perception nan ne by wiping out these things that we are doing in our Zongo communities. When we are able to do that, shi perception da mutane ke da shi kan zango ya fita wurin. An kai wani lokaci, the two biggest political parties of this country are considering presenting Muslims as their flag bearers. That should tell you ci gaba da muka samu cikin zango. So it is time for us to all join our hands together, put our hands together, and make sure that waɗanga abubuwa da wasu miyagun mutane ke cikin zango da ba su son ci gaban zango, da suke jawo ci gaban zango baya, mu musu tika, mu musu duka, mu nika su kaman sakwara, ya so mu sa su cikin ruwa, mu dama, mu dama su zama ruwa, mu zudda su.
Ba su fi ƙarfin kowa ba.
Don ba su fi ƙarfin mu ba. Ina zuwa, idan na dawo mun kawo muku wannan tattaunawa.
Ay wo sanda kaseti kaŋ iri ga ba iri ma ka taray jiiro.
Assalamu alaikum. War ga saabu, baani de, koy saabu. Ay ga hanse ka war fo, ay ga war baani hã. Hõ, ay ga ba ya iri koyra ŋwa hayey nda iri taaramo hari mebarawey se. Ladies and gentlemen, esteemed judges, fellow citizens, as a proud member of the Songhai tribe, join me as I take you through the journey of our taste and trends. We are rich in culture and tradition, especially when it comes to our food. One of our special dishes is labaja, a unique meal made by pounding together rice, meat, and cow oil. This meal holds a great importance and is often served during wedding celebration, a symbol of unity and joy. Another popular dish is faku, a green soup usually served with rice or millet tuwo. It is a flavorful and healthy soup that brings warmth to family meals. I am not yet done with our delicious meals. There is hari hari too, a light soup mainly made from meat. Do you know one special thing about this soup? It is simple but yet delicious. It is favorite in many households. It isn't only food that told the Songhai story. It is also our dress. The Songhai men wear grand flowing boubous, dyed deep blue with natural indigo, a symbol of cultural pride and nobility. As a proud woman of the Songhai tribe, I wear a white patakali, decently made to cover all parts of my body, a symbol of purity and modesty. To complete this, I wear alasho on my head, a cloth often in shades of brown, a symbol of cultural identity and respect. A notable accessory is the fola, worn around my neck. Whilst it adds beauty to my appearance, it also serves a practical purpose, used to keep personal items like mobile phone and money. The combination of this fashion and function showcase The thoughtful design behind my attire. I also adorn myself with gold chains, necklaces, and other traditional ornaments to enhance my appearance. One distinctive item is the cap-like head accessory, which is not just decorative, but a symbol of goodness, dignity, and cultural pride. This is not just an ordinary thing. It is a traditional fan woven by my people. Altogether, the dressing of the Songhai women reflect their values of modesty, beauty, and traditions passed down through generation. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Right.
The Umma Show. Definitely different.